Kai, kai, mai gadi. Wa kaga ya shiga ɗakin nan?
Ɗaki kuma?
Eh, wa kaga ya shiga yanzu?
Ba wanda na gani nan ma da kika gani, Fatima ce ta ce in zo in goge mata za ta yi baƙo.
To ko in dai babu wanda ya shiga, sarƙa ta nema na rasa, tabbas sai ka ɗauka.
Sarƙa kuma Hajiya?
Eh.
A ina?
Ka ce Rahama ce kaɗai ta shiga, Rahama ba ta shiga ɗaki ta ɗaukar masa sarƙa ba, saboda haka wallahi tallahi in dai ba kai ka ɗau sarƙar nan ba, to wa ya ɗauka?
Wallahi Hajjaji ni ban shiga miki.
Ka daina cewa wallahi, da gari sai kai a gidan nan sai ita, ka ce ta fita, to wa shiga ya ɗauka?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ja masa salati kake?
La ilaha illa.
Za ka yi salati sai zuwa gaba idan ta tabbata cewar kai ka ɗauki sarƙar nan, to wallahi wallahi ka daina aiki a gidan nan. Zan kira wanda zai zo ya duba min yanzu a binciko min inda sarƙar take, in kai ne ma ka shiga za ka fito, kuma wallahi in ta fito in dai kai ka ɗauka zaman aikinka a gidan nan ya ƙare. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani ɗakin kukun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo. Ni Fatima ke zan
Malam Faruk mai gadi.
Allah ya taimake ka. Barka zuwa.
Lafiya na ganka cikin damuwa?
Ai dole ne ka ganni a cikin damuwa saboda kaga an je a ɗakin Hajiya an yi sata. Ni kuma ba wani abu ne ya kai ni cikin falon ba ma, zuwa ne ina goge-goge. Aisha ta ce saurayinta zai zo za ta yi baƙo, na shiga ina goge-goge, ashe an shiga an mata sata. Kuma tana fitowa bata ga kowa ba ta ce ni ne na ɗaukan mata.
Allah gafarta malam. Duk da ban yi maka bayani akan me yasa na kira ka ba, amma na san kana da san me yasa na kira ka. Sarƙa ta na nema na rasa a cikin ɗaki, kuma ina da yaƙinin za ka bincika ka ga waye ɗauka.
Eh, yanzu dai cikin ikon Allah ba mu dai muke ba, Allah shi yake yi. Za mu faɗa mai kuma za mu duba. Insha Allah abin da muka gani za mu faɗa miki.
A cikin gidan nan?
Kaga dole in hargitse in shiga cikin damuwa. Kuma gashi ƴan matan gidan nan kowa zargi na suke, wannan baƙar maganar ta daban, wannan baƙar maganar ta daban. Yanzu dai in taƙaice ma Alhaji ake jira i dawo daga tafiya a gaya mar ni ne sata. Kaga ban san hukuncin da zai yanke min ba. Dole ne in damu ai, ko ba haka ba?
Kar ka damu. In dai wannan matsalar ce, zan yi ƙoƙarin ganin dukkan matan da suke gidan nan suke takura ma, zan yi ƙoƙarin ganin na kau da wannan matsalar.
Masha Allah, na ji daɗi. Yanzu Alhaji dai maganar da nake so in gaya ma. Yanzu na ga su Hajiya sun kira wani malami suna sama, wai zai gaya musu wanda i sata, malamin irin na duba. Haka ka je ka same shi ka a zo a yi bani.
A gidan nan?
Ƙwarai ma.
To kar ka damu, ina zuwa.
Lafiya.
Bani ɗakin kukun sani soyayya ka ta.
Wai oga, na yarinyar nan ta shiga ne? Kai ba kai kake mun sa wanke ba, ina yarinyar nan take? Yarinya karama ta zo tana ba mu wahala.
Za ga madara ta jiya ce bata gama saki.
Ga karamar yarinyar nan tana ba mu wahala haka. Mu bi ta nan, ina tunanin zan same.
Bani ɗakin kukun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo.